Na ji duka barazana yake. Ai duk 'ya'yana ne na siyasa wa'annan. Ba wani wanda ya san ce wai na fito ya zo ya ce wai zai kalle ni ya ce zai mun wani abu. Ai wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai. Na farko dai ina son fara da godiya ga Allah. Kuma ina son gode wa shi shugaban ƙasa Asiwaju Ahmed Bola Tinubu wanda ya gayyace ni a wannan yammaci. Na je na same shi, mun tattauna dogayen zantuttuka, musamman inda ake ganin ya kamata a tafiyar da harkoki na gwamnati domin a yi nasara. Ka san shi gogaggen ɗan siyasa ne, dole akwai yana tunanin yadda abubuwan da za a yi a samu ci gaba. To duka mun tattauna wannan abubuwa kuma alhamdulillahi ya mun maganganu cikin farin ciki da jin daɗi. Babban abin da muka fi mai da hankali shine zaɓuɓɓuka na Senate da shugabanci da kuma na House of Reps. Kuma abin da yake so shine a yi zaɓe lafiya, a gama lafiya, kuma a tabbatar da cewar mutane waɗanda suka dace sun samu shiga cikin wannan shugabanci, domin ana da buƙatar ita kanta majalisun nan ta tarayya da ita Senate domin a yi aiki tare a kai ga nasara.
Ya batun yi maka tayin mukami a gwamnatinsa?
To wancan dai sanda muka je mun tattauna wannan a Paris, kuma yau ma dai zancen ya fito, amma dai abin da muka yi shine mu bari a gama harkokin National Assembly, in ya so kuma sai a zo a zauna a yi wannan ɗin.
Akwai masu cewa za a baka ko ministan ilimi ko ministan gona, wanne minista za a baka?
To ban sani, ai ba ma gama yanke cewar ya za a yi, ya za a yi ba, amma dai ni na sani in Allah ya yarda, indai an sami yarjejeniya wacce ta dace, ko ina aka kai mutum ya aiki, ai kaga wannan za a yi aiki kuma in Allah ya yarda za a samu nasara.
An ce ya yi tsokaci kan batun gine-gine da ake rushewa a Kano, kamar kun yi maganar batun rushe-rushe a Kano?
Wallahi mun yi, mutane da sun je sun gaya masa ƙarya, amma tun da aka yi masa bayani abin ya dake shi, abin ya ba shi mamaki. Abin ya ba shi mamaki a ce akwai wani gwamna da zai je ya sayar da wani sashi na jami'a, ya rushe gine-ginensu, ya sai a mai da gine-gine na shaguna, kuma shagunan na ma nasa ne, mamaki. Haka kuma maganar race course, wato filin sukuwa kenan. Shi ma duk mun yi masa bayaninsa. Mun yi masa bayani na ita kanta wajen alhazai wanda suka je suka rushe, suka je suka sayar. Wato haka kuma ita kanta maganar masallacin Idi. Ya ma fi damuwa da masallacin Idi, a ce mai hankali kuma wani ma da sunan musulunci ko a bashi filoti ya sayar ko ya je ya saya ya gina, ko wani ya je ce zai haya a cikin masallacin Idi. Kuma duk da cewar mun ta cewa kar fa a yi, kar fa a yi, za fa mu yi, ba fa sirri ba ne. Waɗansu sai su cewa za mu ba da, ba a ba da notice ba. To yau shekara nawa muna ba da notice? Tun da aka ce za a yanka muke cewa kar mutane su saya.
Kai masa bayanin waɗannan dalilan da sa aka gina gidan, shi me matsayarsa yanzu?
Na gaya ma, in ji Bature, he was shocked. Ai bai taɓa zata wani gwamna zai tafi ya je ya yi wannan abubuwa ba. Kuma duk abubuwan nan suna nan. Tun da aka fara, shi gwamna ya yi rusau a race course, ya yi rusau a Daula, ya yi rusau a can wajen Hajji Camp, sannan kuma da nan masallacin Idi. Wannan su ne guraren da aka yi rusau, wanda kuma duk mai hankali, duk mai hankali, in dai ba yana da wani dalili ba, to dole zai yi murna, zai tabbatar da cewar mu abin da muka ce za mu yi mun yi, kuma abin da ya kamata mu yi ɗin ne dama.
Kamar shi an ce da Gwamna Ganduje ya gana da shugaban ƙasa, kuma ya fito yana cewa da kun haɗu ma watakila da kun haɗu da kai da shi da abu mara daɗi ya faru. Kamar za mu so mu ji ko ka ji wannan bayanin ko me za ka ce dangane da abin da ya faɗa?
Na ji, duka barazana yake. Ai duk 'ya'yana ne na siyasa wa'annan. Ba wani wanda ya san ce wai na fito ya zo ya ce wai zai kalle ni ya ce zai mun wani abu. Ai wannan an wuce wannan matsayi, amma ka san yana cikin ɓacin rai. Ya yi kuskure, kaga duk rigimar nan fa ba ta da dalili. Ba dalili ko ɗaya. Mun zauna da shi lafiya shekara da shekaru sanda nake riƙe da sitiyari.
Kana ganin idan kun haɗu ba zai iya ma komai ba ko da faɗo?
A to ka gaya masa ga ni ina nan ba ina yawo ba ya gani, kuma da mu ba cikin haɗari muke ba.